Barkamu da dawowa a wannan fili. Ba manta ba, muna magana ne akan maganan da wani malamin Shi'a Aga Bazrak al-Tahrani yake faɗa cewa littattafansu guda huɗu wanda suka tattaro hadisai, wanda a ciki ne ake tsinkayo, ake cirato hukunce-hukunce na shari'a har zuwa yau, duk wani ɗan Shi'a ba zai fita daga cikin waɗannan littattafai guda huɗu ba. Su ne ginshiƙai. Ma'ana suna nufin littattafai na asali wanda waɗanda suka zo daga baya ma duk rubutun da suka yi suna koma waɗannan ne. To waɗannan su ne masadirul arba'a mu'tamada a wurin 'yan Shi'a. Sa'annan kuma bayan nan a ƙarni na 11 sai aka samu wasu littattafan an zo an wallafa su, waɗanda wannan littattafan sun zaɓi guda huɗu daga cikinsu. A baya-bayan nan fa an samu irin Alwafi. Alwafi yana cikin mujalladai ne guda uku manya, an buga shi a Iran. A babukansa za su kai 373. Kuma wani daga cikin malamansu da ake cewa Muhammad Baharul Ulum yake cewa ya ƙumshi hadisai 50,000. A duba cikin Lu'lu'atul Bahrain, wato shafi na 122. Amma Muhsinul Amin shi kuma yake cewa abun da ke ciki ya kai 42,244, ya kai 44,244 hadisan da ke ciki. Ka duba shi kuma Ayanu Shi'a na shi Muhsinul Amin, mujalladin farko, shafi na 280. To wannan Alwafi nawa muka ce? Shine na Muhammad Murtada, ha? Wanda aka fi sani da Mulla Muhsin Alfaid Alkashani, wanda ya rasu a shekara na 1191 bayan hijira kenan. Wannan shine littafi na biyar kenan. Littafin Shi'a na shida shine Biharul Anwar Aljami'atu lidurari akhbaril a'immatil athhar. Biharul Anwar na wani babban malamin su ne da ake cewa Muhammad Baqir Al-Majlisi, wanda shi kuma ya rasu a shekara na 1110, wasu kuma suka ce a shekara na 1111. Akwai bambancin shekara kenan a gun malaman. Sai na bakwai. Na bakwai shine Wasa'ilu Shi'a ila tahsili masail shari'a. Wannan kuma na wani babban malamin su da ake ce Muhammad bin Hassan Al-Hurrul Amili, ya shahara da Al-Hurrul Amili, ya rasu a shekara na 1104. To sai kuma littafi na takwas a wurin 'yan Shi'a shine Mustadrakul Wasa'il. Mustadrakul Wasa'il shi kuma na Hussein Annuri At-Tabrasi, wanda ya rasu a shekara na 1320 bayan hijira. To waɗannan su ne littattafai guda takwas wanda a addinin Shi'a duk kai komo da za a yi a cikinsu ake tsakuro, ake duk wani mai rubutu da zai a cikin addinin Shi'a to sai ya koma waɗannan littattafai na Shi'anci. Su ne littattafan hadisai, littattafan fikihu, littattafan da suka tattaro komai da komai na addinin Shi'a. In wani ya rubutu a cikin malaman Shi'a to zai ɗauko ne daga waɗannan littattafan, ba zai fita daga cikinsu ba. Mu ambaci na farko Alkafi na Kulaini, da kuma wato Man la yahdurhu al-faqih na Ibnu Babawayh al-Qummi, sai kuma wato At-Tahzib na Tusi da Istibsar shi ma na Tusi. Sai kuma muka ambaci wato na biyar shine Alwafi na wato Mulla Muhsin Alfaidul Kashani. Sai kuma wato na shida muka ce Biharul Anwar na Majalisi. Sai kuma na bakwai shine Wasa'ilu Shi'a Na Hurrul Amili. Sai kuma wato na takwas shine wato Mustadrakul Wasa'il, shi kuma na Hussein Annuri At-Tabrasi. Waɗannan su ne littattafan da Shi'a suka yadda da su. Duk wani wanda zai yi magana akan Shi'a, to waɗannan littattafan su ne iyaka a gun Shi'a. In ka kawo daga wannan littafin, to ka faɗi ra'ayi daga cikin ra'ayoyin Shi'a. Saboda haka yanzu inda mutum zai zo ya ce ma abu kaza addini ne, sai aka duba cikin waɗannan littattafan na Shi'a sai aka samu babu wannan, to a gun 'yan Shi'a ba za su yadda da wannan maganar nashi ba, saboda babu a cikin waɗannan littattafai da su suka gamsu da su, su ne littattafan da ake ɗauko addini a ciki. To sai dai akwai maganganu kaɗan game da waɗannan littattafai. A wataƙila zan so in koma da mu littafin farko. Wanne ne littafin farko? Wato shine littafin Kafi. Kafi ɗin nan gashi a gunmu, shine wannan da kuke gani. Wannan an haɗa mujalladi guda biyu ne a wurin, na ɗaya da na biyu, volume 1 to 2. Duka abin da ke cikin wannan magana ne akan aƙidu, usul, abin da suke ce usul, shi yasa suke ce ma wannan Usulul Kafi. Ɓangaren da ya yi magana akan aƙidun Shi'a, abin da suka yarda da shi suke ƙuduri da shi, shi ake ce usul. Volume 1 and 2 kenan, domin volume 8 ne. Sai kuma wato wannan na tsakiya, volume 3 da 4 da 5, volume 3 da 4 da 5, shi kuma Furu'ul Kafi, kamar yadda muke ga a rubuce, Furu'ul Kafi. Sai kuma wato Furu'ul Kafi, shi ma wannan Furu'ul Kafi ne, amma an haɗa shi da Kitabun Rauda. Na ƙarshen shi ne wato Kitabun Rauda. Furu'u shine hukunce-hukunce na fiƙihu da sauransu. Rauda kuma hudubobin malamansu da shehunansu da yake cikin. Wanda ya wallafa wannan littafi na Kafi kusan shekara 20 ya zauna yana tattaro wannan hadisan nasu ko riwayoyin nasu. Sun sassaɓa wurin adadin riwayoyin da ke cikin wannan littafi na Kafi ɗin, amma dai sun ce hadisai ko kuma riwayoyi ne guda 16,000, ba za su yi ƙasa da 16 ba. Wannan littafi na Kafi sun mishi sharha daban-daban. Na daga cikin sharhohin da aka mishi akwai Mir'atul Uqul na Muhammad Baqir al-Majlisi, wanda ya rasu a shekara na 1111. Ya yi ma wannan littafin sharha. Hakanan kuma akwai sharh na Mazandarani, shi ma wanda daga cikin malaman Shi'a ne. Akwai kuma wani sharha na Ashafi, sharhu Usulul Kafi. Duka sun yi sharha wannan littafi ɗin. To shin duk abin da ke cikin littafin Kafi ingantacce ne a wurin malaman Shi'a gaba ɗaya? Gaskiya akwai tuƙa da warwara sosai a wurin 'yan Shi'a game da wannan batu. Wasu su dai wanda suka yi waɗannan littattafai ba su rubuta su ba kamar yadda suka ambata a cikin littattafan nasu, ba su rubuta su ba sai yadda suka yarda da ingancinsu. Duk abin da suka kawo sun yarda da shi, sun gamsu da shi, shi yasa suka kawo su. Shi yasa ɗazu in ban manta ba suna cewa wato abubuwa ne da suka kawo maqtu'un bi sihhatiha wa shahida ashabuha bi sihhatiha, sun yarda da ingancin duk abin da ke ciki, mu'allifuha kenan, wanda suka wallafa waɗannan littattafai. Kuma kamar yadda mu ambaci maganan Saduq, Wanda yake nuna ingancin abin da ke cikin wannan littattafai guda huɗu. Saboda haka sun tafi akan cewa har zuwa wannan lokacin duk abin da ke ciki littattafai ne da suke ingantattu. Shine wani yake ma taqaddama, qala al-hurr al-amili: ma taqaddama min shahadati ash-shaykh was-saduq wal-kulaini wa ghayrihim min ulama'ina bi sihhati hadhihi al-kutub wal ahadith wa bi kawniha manqulatan min al-usul wal kutub al-mu'tamada, wa nahnu naqta'u qat'an la shakka fi annahum lam yakdhibu wa in'iqadu al-ijma' ala dhalika ila zamani al-'allama. Hurrul Amili a cikin Wasailu Shi'a yake cewa wannan magana, abin da ya gabata na shaidan Sheikh da Saduq da Kulaini da wasu su ma daga cikin malamai, suna yanke cewa duk abin da ya zo cikin waɗannan littattafai, cikin wannan littafi, littattafansu guda huɗu ɗin nan na hadisai, su sun yarda ba wani shakku a ciki, ba ƙarya a ciki, maganganu ne da sun sadu zuwa ga a'imma. Kuma balma an yi ijma'i. In an ce ijma'i shine malaman shi'a duk sun tattaru sun yarda akan wannan abu. Duk wanda ya zo daga baya ce a'a, ba za a saurare shi ba saboda ijma'i ya riga ya zo. Ya ce har zuwa wannan lokacin shi allama ɗin. Daga cikin waɗanda suke inganta wannan littafi na Kafi daga cikin malaman Shi'a, suke ganin duk abin da ke cikin ingantacce ne, ba wani abu ko ƙwaya ɗaya da zai zama akwai ƙarya a ciki. Muhammad Sadiq As-Sadr a cikin littafin shi Ash-Shi'a a shafi na 122 yake cewa: wa yuhka anna al-Kafi urida ala al-Mahdi faqala hadha kafin li shi'atina. Yace an bijiro da wannan littafin ga Mahdi, sai yake cewa wannan littafin ya ishi duk wani ɗan Shi'a, kafin li shi'atina. To kaga yana nuna me? Kai ko ganin Mahadi kai fa, kai an ɗauke ka amintacce ne baka, bare kuma har a ɗauki littafin a kai mishi kuma ya cewa wannan littafin sun yarda da shi. Ɗaya daga cikin limaman Shi'a na ƙarshe na 12 da suke rayawa, wanda yake cikin Sardab. To wai ya ce wannan littafin ya ishi 'yan Shi'a. Shi kanshi mai littafin akwai gun da yake yabon littafin nashi, yake cewa: wa qultu innaka tuhibbu an yakuna indaka kitabun kafin yajma'u fununa ilmi ad-din ma yaktafi bihi muta'allim wa yarji'u ilayhi al-mustarshid wa ya'khudhu minhu man yuridu ilma ad-din wal amala bihi bil athari as-sahihati an as-sadiqin. Yace kamar yadda ka so, domin wani ne ya rubuta wannan littafin, shine sai ya ce kamar yadda ka so ya kasance kana tare da wannan littafin wanda zai tattaro ma fannoni na ilimin addini, abinda zai ishi duk wani wanda yake son ya nemi ilimi, haka kuma wanda yake neman shiriya zai koma gare shi, wanda yake son ilimi na addini da aiki da shi zai koma gare shi na abubuwan da aka tattaro kuma ya yi aiki da shi, bil athari sahiha, da riwayoyi waɗanda suke ingantattu, anis sadiqin, daga limamai na gaskiya, masu gaskiya. To kaga bil athari sahiha, da riwayoyi ingantattu, kaga ya yadda da abin da ke ciki duk ingantattu kenan ya tattaro, shi yasa ya faɗi wannan batu ɗin. Banda shi ma akwai wato Abdul Hussein Sharafuddin yana magana akan Shi'a, maraji na Shi'a. Kar manta yanzu ko cewa suna Abdul Hussein ɗin nan ai shirka ne wannan. Ka rasa wanda zaka jingina, ba za ka ce Abdullah ba sai ka ce Abdul Hussein. Tun daga sunayen Shi'a za ka ga shirka yana bayyana a ciki. To shi wannan malamin Shi'a ɗin a cikin Al-Muraja'at, shi Abdul Hussein ɗin yake cewa: wa ahsan ma jumi'a minha al-kutub al-arba'a التي هي مرجع الإمامية في أصولهم وفروعهم من الصدر الأول إلى هذا الزمان، هي الكافي والتهذيب والاستبصار ومن لا يحضره الفقيه، وهي متواترة. Yace duk abin da ke cikin waɗannan sun zo ne mutawatirai, An ce mutawatiri ƙololuwa kenan a hanyoyi na riwaya, saboda ɗumbin yawan waɗanda suka rawaito shi. Shakku ma ba zai faɗo ciki ba, shakku bai zai zo ciki ba saboda mutawatirai ne. Wa hiya mutawatiratun wa madaminuha maqtu'un bi sihhatiha. Abin da yake ciki, abin da wannan littattafan suka kumsa, maqtu'un bi sihhatiha, wato ingancin su tabbatattu ne qat'an, ba shakku. Wal Kafi aqdamuha, sai dai littafin Kafi shine ya riga sauran littattafan guda uku nan. Wa a'zamuha, sannan Kafi din kuma shine yafi girma. Wa ahsanuha, kuma shine yafi kyau. Wa atqanuha, shine yafi wato inganci da kyautatawa. Wannan a cikin muraja'a ta kawo shafi na 370. To saboda haka na daga cikin malaman da suka inganta duk abin da ke cikin Kafi har ila yau akwai wato at-Tabrasi. Yace al-Kafi bainal kutubil arba'ati kashamsi bainan nujumi. Littafin Kafi tsakanin waɗannan littattafan shi a guda huɗu ɗin nan kaman wato rana ne a cikin taurari. Mun san ya rana yake a cikin taurari? Ba mu ji wani mawaƙi yana cewa ba, ka annaka shamsun wal muluku kawakibu idza tala'at lam yabdu minhunna kawkabu. Kai ka ce kai rana ne, sauran sarakuna, yana yabon Saifud Daula, yana yabon abun nan khalifa kenan. Yace kai kamar rana ne, sauran sarakuna kuma wato taurari. Saboda idan rana ta bayyana to duk hasken taurari dushewa suke, ba za a gansu ba. To haka ne wato Kafi, in ana ga Kafi to kuma sauran kutubul athalatha ɗin nan ba za a kawo maganan su ba. Ma'ana shine ƙololuwa kenan, hasken shi ya dushe nasu. To shine ya ce wa idza ta'ammala al-munsif istaghna an mulahazati hali ahad rijal as-sanad al-muda'ati fihi wa turithuhu al-wuthuq wa yahsul lahu al-itmi'nan bi suduriha wa bi thubutiha wa sihhatiha. Yace idan mai adalci, kaji yan sha wasu ma suna da wani adalci, idan mai adalci zai yi adalci to duk abin da ya zo a cikin waɗannan littattafan na ɗaiɗaikun marawaita ba ruwanka da wani cewa baka yadda da su ba. A'a, hadisan isnad ɗin da aka kawo a ciki, marawaita da suka rawaito a cikin waɗannan littattafai, kawai ka aminta ka sallama duka cewa abin da suka kawo daidai ne. Zuciyanka za ta natsu da haka, ta natsu da ingancin abin da ke ciki. Wannan fa su kenan nasu na yan Shi'a. Don mu ba yanda za mu yi natsu da abin da ke cikin littattafan da majahil ne, wasu ba a san su ba, wasu ruwayo, wasu kuma littattafan daga baya baya aka kara su kamar yadda za mu zo mu ji. Hurrul Amili shi kuma yake cewa a cikin fa'ida na shida wurin bayanin inganci fi sihhatil mu'tamada fi ta'lifi hadha alkitab ay al-Kafi, ya ce wa tawafuruha wa sihhatu nisbatuha wa thubutiha fi ahadithi anil a'imma. Ya kawo fa'ida na shida yake ce wurin ingancin wannan littafin na Kafi da kuma ingancin jingina wannan littafin zuwa ga mai shi shine Kulaini, da tabbatan hadisan ciki daga cewa daga limamai nasu. Wannan ya zo a cikin Khatimatul Wasa'il shafi na 61. Shi ma a ga Bazrak at-Tahrani kenan ya ce huwa ajallul kutubil arba'a al-usul al-mu'tamada alaiha, su ne mafi ɗaukaka, shine mafi ɗaukaka a cikin littattafan nan guda huɗu na Shi'a. Ga sunan duka, ga Kafi a nan, ga wannan Istibsar, ga Tahzib, ga na ƙarshen kuma wannan Tahdhibul Ahkam da Istibsar da Man La Yahdurul Faqih, duka ga su a nan guda uku ga su. To shine yake ce a cikin wannan ya ce lam yuktab mithluhu fil manqul min ali rasul. Duk littattafai da aka wallafa ba a kawo wani littafi da ya tattaro maganganu daga iyalan gidan Annabi ba kaman shi. Li thiqatil Islam, na thiqatul Islam Muhammad dan Yaqub dan Ishaq al-Kulaini Ar-Razi, mutumin Rai, sunan gari ne Ar-Rai. Mutum ya jinginu zuwa ga wannan garin sai a ce da shi Ar-Razi, nisba ga wannan gari.
Ya rasu a shekara 328 in ji shi. Kamar da sun ambata sun ce a 329 ko? Wannan ya zo a cikin Adh-Dhari'a ila Tasanifi Shi'a, mujalladi na 17, shafi na 245. Shi kuma Albasul Qummi yake cewa huwa ajallul kutubil islamiyya. La haula wala quwwata. Shine littafin da yafi daraja, yafi ɗaukaka a cikin littafin musulunci. Wallahi ba a littafin musulunci, a littattafan shi'anci dai, saboda ba su da alaƙa da musulunci, littattafai ne na shi'anci zalla. Wa a'zamul musannafat al-imamiyya, shine mafi girma a cikin littattafan da aka sannafa na wato al-imamiyya, su ne 'yan shi'a kenan masu limamai 12. Wallazi lam yu'mal lil imamiyyati mithluhu, ba a taɓa yi wa 'yan shi'a wani hidima irin wannan ba. Hakanan wani da ake cewa Muhammad Amin al-Istirbadi yana hakaito fa'idojin wannan littafin na Kafi, sai ke ce sami'na an mashayikhina wa ulama'ina annahu lam yusannaf fil islam kitaban yuwazihi aw yudani. Ba a taɓa yin wani littafi da yake ko kusa da shi ma ba a wannan addini nasu na shi'anci, yake daidai da shi ko ma yayi kusa da shi. A'a, ba ma yayi daidai da shi ba, yayi kusa da shi ma babu. Wannan ya zo a cikin Alkuna wal Alqab, mujalladi na 3, shafi na 98. Muhammad Sadiq Sadr shi ma yake cewa inna shi'a wa in kanat mujmi'a ala i'tibar al-kutub al-arba'a wa qa'ilatun bi sihhati kulli ma fiha min riwayat. Yace shi'a duk sun yi ijma'i, ba saɓani tsakanin su cewa duk riwayoyin da suka zo ko kuma duk littattafan nan guda huɗu na 'yan shi'a, kutubul arba'a waɗannan ɗin kenan, sun yadda da abin da ke cikin su na riwayoyi, inganci, sun yadda da ingancin da abin da ke cikin su. To akwai malaman shi'a da su gaskiya ba su yadda da ingancin abin da ke cikin kafin ba. Wasu suna ganin akwai dassi a ciki, akwai ƙarirai da yawa, bal ma su sun tafi a mafiya yawan abin da ke cikin kafin ƙarya ne. Wasu daga cikin malaman shi'a fa, ba ina magana akan ahli sunna ba. Kamar misali Fakhruddin At-Turaihi yana ganin 41% na abin da ke cikin littafin Kafi bai inganta ba. Saboda haka Muhammad Bakir al-Majlisi kuma yana ganin 38% duk ba su inganta ba a cikin Kafi. Ma'ana wanda ya inganta 62 kenan ya inganta kawai. Amma kar ku manta fa, Bakirul Majlisi duk riwayoyin da suka zo da suke nuna Qur'ani akwai rage akwai ƙari a cikin, duk ya inganta su. Wato ayoyi 17,000 ne a Qur'ani an samu rage a ciki, an samu ƙari, duk ya inganta waɗannan riwayoyin da suka zo a cikin Kafi ɗin. Haka nan a Gazbek at-Tahrani, a Gabazrak at-Tahrani, shi 37.5% duk yana gani abin da ke cikin Kafi ingantacce ne. Haka shi ma wato Muhammad Bakir al-Buhbodi shi kuma yana ganin 27.9% duk ingantattu ne. Haka nan wato Murtaza al-Askari yana ga 27.4 a cikin Kafi duka ingantattu ne. 27 bisa ɗari 0.4 yana ga duka ingantattu ne. So saboda haka kaga ratan ya wuce misali, wannan su ce duk ya inganta, wannan kuma su ce mafiya yawa bai inganta ba. Kaga akwai tufka da warwara tun daga nan kenan. Wai wani salo, wani hanya suke bi don gina gano gaskiya da ba gaskiya ba, inganci ko rashin inganci? Wannan matsalan saboda asalin addinin shi a ba su da wasu ka'idoji tabbatattu na gano abin da ya inganta da wanda bai inganta ba, kawai wasa suke yi. To wataƙila za mu ƙarasa wannan bayani a darasi na gaba, saboda ana nuna mun lokaci yayi. A nan za mu dakata insha Allahu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وبصره